Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka sanar da ku cewa muna da ziyara na manya-manyan malamai da suka kawo mana a wannan masallaci namu na Abubakar Siddiq a wannan anguwa na Saino bayan ruwa a garin Nyame a jamhuriya ta Nijar. Yau Laraba ko yau Alhamishi muna daren Juma'a 3 da watan 11 watan Zulqa'da 1446 hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam, ya daidai da 1 da watan 5 2025 haifuwa ta Annabi Isa. Muna tare da Malam Albanin Maradi. Kun san akwai Albanin Zaria ko? Shi Albanin Zaria wato natija ne na Albani na Urdun, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi, sahibu al-Irwa al-Ghalil, sahibu silsilati sahiha wa da'ifa, sahibu sifatu salatin nabi. Sai aka samu kuma Albanin Zaria. Mu kuma Allah sai ya azurta mu da babbar ni'ima, Albanin Maradi, ko mu ce Albanin Niger, kai mu ce Albanin Afirka, Albanin duniya ma gaba ɗaya, wanda ya kawo mana ziyara. Daman ya kasance na jima ina ganin shi bisa yanan gizo, yana faɗakarwa, yana tattaunawa akan maudu'i masu muhimmanci sosai. Kuma Allah ya gama ni da shi lokacin da zan tafi Difa, na gamu da shi Maradi, muka gaisa, muka tattauna, kuma bayan na dawo na gamu da shi muka gabatar da muhadara. Kuma gashi yau Allah ya saka Allahu ilaina ghanimatan maimunatan faridatan yatima. Allah sai ya kawo mana shi, kuma zai sharrafa mu, zai nawwara mu da kalmomi na nasiha. Allah ya saka mai da alkhairi. Mana Albani yana da minti 40 insha Allah zai fassara mana hadisin ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. In yaso za mu ba Malam Suleiman minti 5 domin yayi ta'aliki da ƙarin bayani. Daga nan za mu ba Malam As-Salafi, wanda fuskan shi sananna ce a wannan wuri, fal baitu baituhu wal makanu makanuhu. Ya shi As-Salafi Allah ya azurta shi da abubuwa da yawa, daga ciki masanin Alkur'ani ne, maharracin Alkur'ani. Kuma da kaji As-Salafi din, As-Salafi ne bi ma'anar kalima, babu tafriɗi, babu ifrati. Kuma kana ganin shi wannan yanzu kaman aka samu ni dan bidiya ya zo nan ko yan bidiya guda 10, yana iya kwantar da su cikin minti ɗaya. Eh, Allah ya bashi ƙarfin damtse, kuma ga ilimi. Allah ya yawaita mana ire-irensa. Da haka malam, bismillah, a ci gaba da karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan babban gari, ko in ce a cikin Nijar ma baki ɗaya, tunda Niyami a ita ce Nijar ko? Sauran garuruwa garuruwa ne cikin Nijar. Wanda malam ya gabatar da ni, yana gabatar da ni zuwa sai ka riƙe mun take.
Don shi ne ke kama an samu wasu bama-bamai kusa da ni ina motsa su wace da ni. Sabida ko da na ga manya-manyan maluma suna zawa sai na gani rishin dacewa na in taso ma in ce wani abu. Allah kyauta, zan ce kamar wani ƙaramin rishin kumiya rishin kumiya ne. Sabida dukkansu wannan malumai na ne kuma sun jima a cikin wannan hage na gwagwarmaya. Ina adda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su akan wannan tafarki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya raya 'yan bayansu akan wannan tafarki. A gulguje ni malam na ma rasa kan menene za ni magana. Sabida kamar yadda na ce an sa malumai tsakiya ta kuma an sa malumai sai kallo na suke. Shi yasa ina ji anya ba na ida muhadara ba ko.
Bari a tambaye masu sauraro. Sun ba da goyon baya.
Ina ji ya kamata in tsaida kawai. Wanda insha Allahu ta'ala a gulguje abubuwan da babban shehi ya yi mini umarni zan ce in yi magana kansu shine hadisin babban sahabin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine hadisin Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. Wanda hadisi ne muttafaqun alaihi, duka manya-manyan malaman hadisi suka rawaito shi, wanda duk musulmi in dai ba arne ba ne ba ya yarda da Bukhari da Muslim. Duk wanda kaji yana shakka Bukhari da Muslim to ban san da me za a kwatanta shakkar shi ba ma. Dan taɓa wannan littattafai taɓa addinin Allah ne gaba ɗaya. Shi yasa duk wanda kaji yana cewa wai an ce Bukhari to arne ne kawai, ba musulmi ba ne ba. Sabida ƙaryata Bukhari ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda malumai suna nan ba sai na yi magana ba, tunda dai na ce sun haskaka abin da na yi bayani insha Allah. Wanda wannan hadisi ne wanda yake da razanarwa da ban tsoro ƙwarai, wanda hadisi ne wanda duk wani alkhairi ya tattara shi ya ce insha Allah in mutum ya kiyaye wannan ya tsira, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce ijtanibu sab'a mubiqat, ai ku kiyaye ku ƙauracewa abubuwa guda bakwai. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah wa man hunna, wannan abubuwan guda bakwai menene? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zana su sai ce ashirku billah. Babban abin da za su kiyayewa shine shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ka kalli wani rahama na Allah subhanahu wa ta'ala, duk lokacin da ya ce a yi mishi da'a sai ya ce to a yi da'a iyakar gwalgwado. Kamar yadda ya ce fattaqullaha mastata'atum, ku ji tsoron Allah iyakar gwalgwado. Amma duk in aka zo wurin hani sai Allah subhanahu wa ta'ala ko manzon shi sai su ce a bari. Sabida mi malumai suka ce ƙauracewa ya hi sauƙi kan aikatawa. Yanzu a ce ka tahi za a aikinka, an ce zo tahi wuri kaza, ka yunƙuri sai aka ce bari, wanne ya sauƙi? Bari ko? To shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mu ƙaurace wa wannan abubuwa guda bakwai wanda suke masu hallakarwa ne. Duk abin da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana hallakarwa, to maimaita shi sai dai kawai fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda duk wani alkhairi manzo Allah ya gama bayanin shi. Na farko sai ya ce min shine ashirku billah, mutum yayi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine babban zunubi wanda yake kowane zunubi a duniya, wanda kuma duk wanda ya mutu akan wannan zunubin shi da rahama Allah ka sa tazarar da ta ta gabas da ta yamma. Kuma in baka yarda ba wanda ya mutu yana shirka wuta zaya, to insha Allah tare za ku haɗuwa. Dole Yana daga cikin abin da ke warware musuluncin mutum ya ƙi yarda da kahurcin kahuri. Sai ka na to ai malam ɗan borin can na ga yana sallah, arne ne, sallar shi ba ta tsina na mishi komi.
Na'am.
Muna fahimta ko? Kamar wanda ba musulmi ba ne ba yayi sadaka. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To yan uwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mu kiyaye shirka, wanda malumai sun ce abin da ake ce ma shirka shine ai sarfu shay min khasa'isillahi subhanahu wa ta'ala, kamar mutum ya canza ya karkatar da wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne yake banta da shi kadai ila ghairihi, zuwa ga wani Allah. Kamar misalin addu'a, yanka, wani mutum ya yi tawakkali ko kuma wani tsoro da sauransu. Wannan duka wasu nau'ika ne wanda Allah kaɗai ake nuhata da su. Yanzu misali kamar addu'a, haramun ne mutum ya ɗaga hannu ya ce manzo Allah ka bani kaza. In kai haka ka yi shirka. Balle ma wanda suka himbacewa zaka ga su ba wai ma daga nan ba, wani sai ma ya je wurin kabarin manzon Allah sai ya ɗaga hannu wai wurin kabarin yana roƙa wanda ke cikin kabari kwanci da ɗan dama saman kan wani kuma da ke yi ma wani ƙato ko wasu ƙatta wanda malaman musulunci suna shakka ma kan musuluncinsu ba wai imaninsu ba. Ai ba sai na yi bayani ba ga asalafi kusa da ni, ko ba haka nan ba. Mutane ne wanda ana shakkan musuluncinsu. Allah ji kan Malam Albani ya ce wai wani ne ya ce ma ake ce ma wani ahalu sunna, ai ɗan izala ba su yarda Shehu Tijjani da Iyasi waliye ba ne kaza. Sai ce ai an sabka daga saman kan topic in ma sam sam wannan ai ya ce ba hubum yarda waliye ba ne, mu musuluncin su ma ne muke shakka balle su zama waliye. A to ka kaddara musulmai ne, ai taslimul jalali ko musulmai ne waliyai ne, ya halitta ka roki waliyi ko da yana raye, balle wanda ya mutu yana kwance a cikin kabari. Kaga mutum ya zo haɗuwa ya kira Shehu, Shehu yanzu yana can, Allah kaɗai ya san me yake shi, duk da muna kyautar zaton wasu abubuwa da mun shiru ga bakinmu. A wani ya je wurin kabarin Shehu, Shehu man fetur ya yi tsada, shine mahala ya ce wallahi ko Shehu ke dare haka zai shan isansa inna ba ta da wani sauƙi, ko ba haka nan ba. Haka a gulguje kaga kuma abin da ya shahi yanka, mutum ya yanka da sunan samun kusanci ko neman biyan buƙata ba da Allah ba, wannan Allah kaɗai ake ma. Wanda shi ma wannan zaka samu wasu mu suna yi, wani ƙarƙashin jagorancin wani ƙaton mushriki, wani kuma ƙarƙashin jagorancin wani ɗan yaudara da sunan malumta, ko ba haka nan ba. Da sunan malumta a ta kawo ma zaɓen mutane kana cinyewa, wai kana na Malam Nura ya ce to in dai da zabi ake shiga assembly ai da ta cika da kowa ya je, to wane ne bai san zuwa? A kawai yaudarar mutane ne ce a dahe musu kajinsa su cinye ko su kwanta su yi ta kwana. To saboda mi Allah subhanahu wata'ala ya batar da wa'ancan. Haka akwai tawakkali, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da musulmi mahi yawanci yanzu muka rasa. Wa ma yu'minu aktharuhum billah, mahi yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba, face suna haɗa Allah da wani. Mahi yawanci zaka ji wani ya ce to mala abin nan dai abu sannu sannu, ko ba haka nan ba. In ana wani magana sai ka ji yana shakka, wai yanzu wannan magana anya. Wani na ce mishi ka bar ganin wannan ana ta wai cewa wai ita Rasha yanzu wace ce Rasha aka yi cewa ce wallahi musulmi tsab suke yaƙan Rasha. Sai yake mamaki, kamar yadda wannan bayanin na ɗan sha ba da misalin shi lokacin da aka yi wannan yanayi na kudeta, an ce horon shi za su bari Nijar, wani ɗan boko ya zo yake cewa malam ina ji ba ku san horon shi nan ba, ko ku dai ta alƙunutun taku ku gama, horon shi za ta bari Nijar. Kun san me ya kawo haka? Shi France ya sani, bai san waye Allah ba.
Allah.
Aka ce insha Allah horon shi za ta bari Nijar, ba dai ubangijin horon shi aka roƙa ba, an gama.
Ana nan kwana biyu sai ji an ce horon shi ta fara tattara kaya, sai zo ce malam ashe alƙunutu nan ta kusa exist. Na ce kaji ɗan iska. Wai sa exist. Eh, wai tana ci, ashe alƙunutu nan taku tana ci. To kun san me ya kai shi ga wannan matakin? Bai san waye Allah ba. Amma kai da ka san Allah, ka san wace horon shi. Horon shi me? Ba cikin biredi za ka sa ta baka karya ko ruwa baka sha ka ƙara gaba ka hada da America. Koko? To wani ya ce anya malam ka san horon shin nan ko? Ya ce dan kana ma haɗu baka ga makaman da suka ɗauka daga nan ba. Makamai da makamman da mai halba makamman dukkansu suna gudana ne ƙarƙashin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma su musulmi na kirki kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Ko ba haka nan ba ne ba? To mun rasa wannan tawakkali, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara da Allah wallahi Allah ya wadace shi. Duk wanda ka gani cikin ciya ina gai ina ƙara maimaita wallahi bai dogara ga Allah ba ne ba. Duk wanda ka gani ya shiga matsala ya kasa yaya za yin wannan matsalar ta ƙici ta ƙi canyewa ko ya komo ya gyara imanin shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kahin in wuce wannan gaba in baku irin misali na tawakkali. Sayyidina Ali Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara min sharda, ai kuna tuna lokacin da manzo Allah ya ce an ba wata mata wasiƙa su je su tawo da wasiƙa ko? Ko da suka je suka tarbi matai, ya ce ke ki ba mu wasiƙa, su Ali su Zubairu ko? Ki ba mu wasiƙa. Ta ce wace wasiƙa? Ni? Ya ce hin, tunda manzon Allah ya ce akwai wasiƙa wurin ke ce wallahi akwai, kuma sai kin kawo ta. Ki kawo ta ko kuma a ƙwata da ƙarhi. Yau malam sa'ali ne fa. Ba yanzu in ƙara ba da misali ba Putin ake tsoro ba. Wallahi in zamanin sahabbai ne wani ɗan murmuri wanda a sati so biyu ko so uku yake ce an ce manzo Allah ya ce a kawo kanshi haka zai je ya taho da kanshi. Duka wannan wani makamin kai ka san me nukiliya ba da izinin Allah take tashi ba, ko ba haka nan ba? To shine bihilla ce zo wani malami shanuwar shi ta bace sai ya ce yana son a yi mishi addu'a shanuwa ta dawo. To malamin sai kalla to kuma wannan bihilla ce ai daga daji yake bai zo ya mai bai sha mimidu bari ka gani. Kawai sai ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko tawada da ruwa kawai sai ya zuba mishi. Ashe ridan malam transparent ne ba ana ganin abin da ke da kwai cikin ɗaki. Ko da aka je aka ba bihilla ce to yana da yaƙini, ka san uwayenmu na da suna da yaƙini dangance da malumai. Ko da aka je shi shanuwa ta dawo kam. Ana nan ya ji daɗi sai ya ɗauko ta ya ƙarma ya kama malam, malam a ci gaba da addu'a. Shanu su ƙaru ce to ba matsala. Sai malam ya ce ma bihilla ce to zamna a yi rubutu, sai ya ɗauko tawada da alƙalami sai bihilla ce a'a malam a yi bulbul. To bulbul ta ci ko ba haka nan ba? To kaga yaƙini kenan ko ba haka ba? Haka da ƙissa Umar ko wanda ya ga ɗa da uba suna kama ko ya ce kamar su kama an tsaga kara ko Umar ya sake gyara zama. To mutumin nan menene ya kawo duka wannan labarin? Ya kyautata ma Allah zato, kuma Allah da kanshi ya ce bawa na ina inda ka zaci ina can to ina can wurin. To mafi yawanci muna tunanin to Allah nan dai an ce a roƙa malam mu da daga kaji to wallahi addu'an nan ana ta yi malam ku dai kama ƙarya kake bayi ba kake in kana yi tuntuni da Allah ya yayi ma damuwarka ko ba a yayi ma damuwarka ba ko a nan duniya wallahi sai ka ji wani sauƙi wanda baka taɓa tsammani ba. Ummu Salma da mijinta ya rasu ta ce to duk duniya ma wa ya kai Abu Salma alkhairi ko? Ta ce amma tunda manzon Allah ya karantar da su in musiba ta same su a ce Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati, ta ce bar ta yi. Kun san da ta yi wannan mijin da bata taɓa tunani a duniya ya zo ya ce yana son mace irin ta ba shi ya zo shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita a tunaninta manzon Allah ta ya ma manzon Allah zai zawa ce yana son ta, kuma tana kallon ita yanzu in ba mijinta ba. Amma kun ga da manzon Allah ya zo har sai da ta ɗan yanga yanga ko ta ce ita kishi gare ta kaji hoto wace ce ba ta da kishi a ban sani ba ko cikin goburawa dai. Ta ce kuma aje a ce ita ɗiya gare ta. To kun ga wannan suna kyautata ma Allah zato in suka roƙi Allah, Allah zai amsa musu.
To ana son mu samu yaƙini tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. Sannan haka tsoro. Ina ji wannan ina ce zan ci gaba da bayanin su za su cinye muna lokaci ko mu ƙetara ga gaba na gaba, wanda ita wannan shirka 'yan uwa ta kasu kashi biyu. Akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama. Wadda shirka ƙarama ita ce take hitar da mutum daga musulunci, kamar irin wannan da muka yi bayani. Shirka babba, jazakumullahu khairan. Babbar shirka shine haɗa Allah da wani, a baka wata laya a ce nan duk ruwan bam inda ake yi sai ka hito. Ha ba malam ba a dai ruwan bam in ba bam ha ba ku ga yadda take tashi ba, a ce sai ka hito. Wani malamin ya ce suna tahiya cikin mota, mota ta yi haka, inna lillahi Allah gyara, sai da mota ta dawo ta zauna, sai wani ya taba kugun shi ya ce wai, aka ce lahiya, ce a in tana nan ba a komi. To wasu ana kallon musulmai ne amma ran tabka tabka arna ne, saboda kugun su cike yake da layoyi. Ba wata laya wadda take da alheri ko kaɗan, wallahi ko da ta ƙur'anin ce, tunda dai manzo Allah da sahabbai ba su yi ba ko, to kawai a riƙe, duk wanda zai yi riƙe kayan shi ba mu buƙata. Alkhairi ya tsaya ga manzo Allah da sahabban shi kawai. To shine irin mutum ya yanka koma bayan Allah da sauransu. Sai shirka ƙarami shine irin misalin abu, shi kuma shine wanda bai hidda mutum daga musulunci amma babban zunubi ne. Irin misalin mutum yayi riya, shine mutum yayi aiki ba dan Allah ba. Mutum yayi sadaka da aga yana sadaka, mutum ya ba da sallah yayi ta ƙira'a da aje shi Ustaz ne yana da zaƙin murya ya sha mimido, ko ba haka nan ba, da dai abubuwa da yawa. To wannan shine wanda yake ƙaramar shirka, wanda babban haɗarinta shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk laifin da kai, kowane irin laifi ne, Allah ya ce in na ga dama zan yahe maka kowane iri. Allah ya ce amma ban da shirka. Yau ko kai ne ka riƙe ka a ce ma matarka, in aka kai matarka an yi nisa, a ce yarinya ce kake so, baka taɓa bata ko dala baka ga wani yana son ta, ya kake ji? A? Sai ka ji baƙin ciki ko? Saboda kawai ka ga wani yana son ta. Wani saboda baƙin cikin mai sunan baƙin cikin na kirki, ko mace ya saka bai san ya ga wani na kula ta, saboda ɗan baƙin ciki ne. To ka sake ta sai ka bari kuma wani mai buƙata ya ɗauka ko? To kun ga ita shirka wannan shine babban haɗarinta, in dai ka mutu kana yin ta wallahi Allah ba zai yahe ma ba. Kenan musulmi wannan zunubi ne wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyi dhanbi a'zam, wai wani zunubi ne ko wani zunubi girma? Sai ya ce ai an taj'ala lillahi niddan, ka samu Allah kishiya bayan shi ya halicce ka. Kai ka ga wancan baka taɓa bashi komi ba, duk halittar da ka gani duniya Allah ne ya halittai, kake cin moriyarta. To amma ka sa mai kishiya, kai kuma ka ƙi yarda a sa ma kishiya, kai da baka yi komi ba, komi a haka nan ka gan shi, kuma ba abin da zai samu matsala wanda kake da ikon ka gyara. Ko ba haka nan ba? Yau ba ku ga Nijar ba, ana muna da sojawa, muna da kaza, muna da kaza, ko da aka ce horon shi za ta kawo hari sai aka rikice. To malamai dole aikin nan sai ku, saboda mi Allah shi ke sabko da ramfawar na mala'iku 70,000 lokaci guda. Ko ba haka nan ba? Kuma mala'ika guda ɗak, guda ɗaya tak, wallahi ya ishe kaf, kai ba duniya baki ɗaya ya ishe ta. To balle an sabko guda 70,000, sai aka ce to da haka malaman nan dole a matso su, saboda su ke kusa da Allah. A haka ne, a wani shi da kanshi ya san bai kusa da Allah. Ko ba haka nan ba? Daga abin Allah ya fara, ai dama mutane Allah ake nemawa ko? Ana neman ɗan wiwi, an zo na a ce ana neman ɗan wiwi. A? Ko ba haka ba? To sai aka ga dole dai aikin sai ga malamai. Shi yasa malamai kar ku yi sakaci, ku kuke da makaman da za ku iya yaƙa kowa, kuma babu wanda yake da makaman da zai iya yaƙin ku yayi nasara, ko wane ne shi. Ko ba haka nan ba ne? In mai mulki ne, in mai kuɗi ne, in mai matsayi ne, wallahi da hayaniya ne. Na ɗan lokaci ne, duk matsayi kawai aro ne. Ko ba haka nan ba? Nan da ɗan shekaru ai wasu ne, ko ba haka ba?
Wasu ne saman kujera, yanzu kuma wani biran shi, shi da ita sai dai kallo ya wuce. Kuma yana cewa to abin da ya koko ha abada koko zai yi wa mu dawo. Wani dai ya san ha abada shi ba zai dawo ba. To Allah da ke canza daga kaza lokaci kaza kai tsaye, to kaga wannan ai shi ya yi ƙarhin ka haɗa shi da wani. Shi yasa Ibn Mas'ud da ya tambayi manzo Allah wani laihi yayi ko wani, sai ce to shine ka ma Allah kishiya bayan Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce ka. Shine an tambayi Sheikh bin Baz, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi yarda, dangance da irin wai wanda ake kallon ɗan gauraye gauraye amma dai mushriki ne, tunda mu nan ne ka san har yanzu saboda Allah ya azurta mu da jahilai da yawa sun kasa bambance boka da malami. Duk ma in ka ji an ce mai malami ne to katan boka ne. Ku yi haƙuri, musamman irin wannan garin, ko ba haka ba? Eh, wanda suka san malumai kawai kaɗan ne daga cikin mutane. Wani ma kallon da yake malamin in ka taɓa shi zai iya talauta ka, yake cikin talaucin maciyaci. Ko wai ka zo ya baka maganin kasuwa, kake zaune malam baka da aiki zaka bani maganin kasuwa, kai ba ka san kasuwan ne, ko ba haka nan ba ne ba? To duka batan basira ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum. In ka manta waye Allah, sai Allah ya mantar da kai kanka. Kaga mutum cikin katuwar mota, dan rihin asirin duniya Allah ya bashi, ban ɗakin shi ta ɗakin bokan nan, amma sai boka ce kai tsana wurin, kaga ya razana, wai kuma soji ne, an jima zuwa zai can ya taɓarin wuta, ka dai wani abu, ko ba haka ba? Kai da kake tsoron wanda bai da bindiga balle mai bindiga, boka bindiga ke gare shi. Shi yasa duk wani boka da ake kallon ya gagara sai mu ce a kawo shi insha Allah za mu. Wai wani an ce yana da kibugu, na ce to shigo masallaci mu gani, ko ba haka nan ba? Mu haɗa shi da su a salafi. Eh, ba bayan ki gudu wallahi har gudu sai yayi, sai ya bugu kuma sai ya ruga insha Allah. Sai Sheikh bin Baz sai yake cewa ai man mata ala shirk, kun ga duk wanda ya mutu akan shirka, ya ce fa huwa min ahlin nar, babu shakka dan wuta ne kawai. Duk wanda ya mutu kan wannan shirka wallahi dan wuta ne, dan wuta original, kuma wuta irin ta Fir'auna, khalidina fiha abada. Kamar yadda nace, in kuma kai kana shakka to sai dai ku haɗu can wurin insha Allah, ko ba haka nan ba? Shi yasa babban malami Ibn Abdul Wahhab sai yake cewa a'azam ma amara Allah bihi, babban abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi shine at-tauhid, a ta Allah da bauta shi kadai, ka a hada shi da kowa. Yace wa a'azam ma naha anhu ash-shirk, abin da Allah subhanahu wata'ala ya girmama kan hanin shi shine shirka, kaka kuskura ka hada shi da wani. Shi yasa aka ga duk iskancin mai iskanci, duk iskancin turawa, kai ka taba gani ya taba tunanin saman nan ya za mu in tarkito a tarbe ta? Duk technology da kake ga ana ta ci, ka taba gani wanda ya fara tunanin sama ya za a yi? Ba su ma san sama ya take ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu kai ka taba tunanin sama in ta faɗo ina za ka shiga, amma kana da ɗaki hada bene kana tunanin to wannan ruwan da aka yi in aka ƙara irinsu da matsala, ko ba haka nan ba? Ka amuntu da ɗakin ka saman kan sama, ai ka amuntu da sama saman kan yadda ka amuntu da ɗakin ka, saboda me? Ka san wanda ya riƙe samai, wanda sama take tsaye da umarnin shi bata isa ta motsa ba, ko ba haka nan ba? To amma kuma ka kasa sallama al'amuran ka baki ɗaya ga wannan wanda ya riƙe sama babu ginshiki. Shi yasa Allah ce farji albasara hal tara min futur, in baka gani ba a'a ka ƙara maimaitawa ka gani. Ina ka taba ganin an ce ta barke ga mala'iku sun zo da kwaranga suna gyara? Ka taba ganin an ce ga mala'iku can sama wani iska da aka yi ta ɗan kece sun zo suna gyara ta? Amma duk ginin da ya shekaru insha Allah zaka ga an zo ga ma'aikata ana gyaran shi, ko? To kai imani da ubangijin da ya halicci wannan samai sai ka zama na lahiya. In kuma ka sa shakka dangance da shi, to ka shiga cikin asara wadda take babu lokacin hita. Allah subhanahu wata'ala ya kyauta. Yan uwa, a gulguje sai abu na gaba shine mi? Sihiri. Wanda saboda lokacin da aka bani zan ta yi a gurguje. Shi ma sihiri shine asalin ka sauya abu daga inda yake ta hanyar cutar da wasu bayin Allah, ta hanyar neman taimakon aljannu, ta hanyar raba aure, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. Wanda abu ne tabbatacce, shi ma za ka samu wasu arna suna shakka dangance da sihiri, suna cewa ma babu shi.
Duk wanda ya ce babu sihiri, shi ma ba musulmi ba ne, arne ne. Saboda mi? Ya ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani ƙarara, ya ƙaryatar da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda akwai Malam Wahida Abdulsalam Bali cikin littafin Sarimul Battar duka yayi irin wannan bayanin da kuma kalkasuwar sihiri. Akwai sihiru tafriq wanda Qur'ani ya ba da labari, a raba mutum da gidan shi, a raba mata da miji, a raba ɗa da uba, a raba aboki da aboki, a raba mutum da shagon shi ko da aikin shi duka. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa mi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, ko ma kafar Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakani bi Babil Harut wa Marut, sai ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kajuha shine malumai suka ce wannan aya ta halhaɗa kahurci ba iri guda ba, duk ta haɗa ma boka.
يتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء.
Yace wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna koyan abin da za su yi su haɗa mata da miji, su raba mata da miji. Shine asirin da Bahaushe yake ce ma kurciya. Kaji an ce amma wani kurciya ai ya bar gidansu. Shine sihirut tafriqi. To wannan shi ma ba lokacin bayanin shi ba ne. Haka akwai sihirul mahabba, asiri na so. Kawai wata bagobara ta je ta gama ka da wani ɗan bori ta ce so take wai in ba zabar wanda ko Hausa bai iya ba, ya zama na ya hijakin kado wajen Hausa. A ko kuma a sa ma san abin da ba ka so. Shine haka akwai sihirul mar da asiri na rashin lahiya, akwai sihirun nazif, akwai sihirul hawatif. Ga sunan dai anwa na sihirin, wanda kamar shi ma da nace akwai dalilai ayo alqur'ani diya wanda suke tabbatar da sihiri da kuma hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Almuhimmu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan yana daga cikin abubuwa guda bakwai wanda suke masu hallakarwa, shine ce sihiri. Kaga bayin shirka cikin abubuwan da suke hallakan mutum sai sihiri, wanda zuwa wurin shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in ka je wurin boka ya gaya ma magana ka ƙaryata shi, to za ka kwana 40 kana ibada Allah bai karɓa. Kwana a in ka ƙaryata shi, in ba ka yi imani da abin da boka ya ce ba. In ka yi imani da shi ka ƙaryata abin da manzo Allah ya zo da shi, ka ƙaryata Ƙur'ani, ka ji haɗarin sihiri. Amma in kuma ka ƙaryata bokan, bokan ya ce to yanzu wannan abin da kake so sai an yi kaza, sai an yi kaza, wataƙila ka yanka mai mari ka ce na gano arnan banza arnan wohini na yi gaba, ka ƙaryata. To yanzu ta dalilin zuwan nan da kai zaka kwana 40 kana ibada Allah bai karɓa, finisiyon kenan. Zaka aiki san salar, aiki san salar, ka san ko aya kwai ta cikin shi ko ba haka nan ba? Ha ba malam, in takarda miliyan ya kamata kai sun yi da kyalka ya ɗaya da rabi, saboda mi an gaya ma wannan aikin babu albashi, kuma dole sai ka yi, kuma in baka yarda ba, in baka yi ba ka bar musuluncin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Wanda babban malami Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wacce aya a cikin tafsirinsa sai yake bayanin cewa lallai sihiri kahurci ne, aikin shi ma kahurci ne, haka koyan shi ya ce haramun ne ba tare da wallarura ba. Wanda wasu malumai suna kallon koyan shi kai tsaye ma haramun ne, bai halitta musulmi ya je koyi irin wannan ilimi na sihiri ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda sihiri in ana yin shi akwai irin illolin da yake haihuwarwa cikin mutane. A gulguje sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce qatlun nafs allati harama Allah, da kuma kashe ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kashe rai haramun ne, wanda kashe rai yana daga cikin abubuwa wanda suke masu hallakarwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani, kuma kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka yi bayani. Wanda malumai sun ce wani irin rayuka ne suke haramun. Suka ce na farko kashe ran mutum musulmi haramun ne. Kashe ran mutum musulmi haramun ne, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Kashe duniya baki ɗayanta ma baki ɗaya, gushewarta ya fi sauƙi saman kan kashe ran mutum musulmi guda. Ran mutum musulmi guda. Shi yasa ran mutum musulmi ba wai ƙaramin rai ba ne ba, rai ne mai kima, rai ne mai daraja. Ba ran da ake wasa da shi ba ne ba. Da kashe ran musulmi guda kwanda duk arnan duniya baki ɗaya su mutu. To sai suka ce haka akwai kahuri wanda yake cikin an yarjejeniya da shi, haka kuma akwai wanda kun kulla alƙawali da su, ga dai malumai na wanda shi ma ina kallon nan ba sai na yi dogon bayani ba kan wannan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala taqtulu nafsal lati harama Allah illa bil haqq, kar ku kuskura ku kashe rayukan da Allah subhanahu wataala ya ce ka ku kashe sai tare da haƙƙi, sai tare da mai cancanta, shine mutum ya yi ridda ko mutum ya kashe ko mutum ya yi kaza. Wanda malumai suna kawo wannan ƙalƙashin irin mata masu zubar da ciki da likitocin da suke zub da cikin, ko ba haka nan ba, dukkan su sun yi tarewa cikin kashe rai wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe. Wanda shi wannan shi dai ne ya yawaita tsakaninmu, musamman mata wanda suke suna ma'amala da suna harkokin banza, su wannan kashe rai ba wani abu ne. Zaka samu mace ta yi zina kuma bayan zinai ta zo ta kashe ɗan da ta aihuwa. Haka kuma za a samu daga cikin likitoci wanda suke ɗarme musu gindi, kai akwai ma ƙungiyoyi takanas wanda turawa sun turo su nan, su aikinsa kawai su koya mu karuwanci da kuma yadda ake zub da ciki da kuma kashe aure. Akwai su, ba sai na kama suna ba. Abubuwa ne wanda suke ga hili, kowa ya san irin wannan ƙungiyoyin suna da yawa, kuma a ko'ina sai dai mu ta'adda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda yana daga cikin haɗarin kashe rai, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima, ko ya ce hisabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bayi a ranar lahira na farko shine kan jini, kan kashe rai. Yau ka kalla irin musulmin da aka kashe suna sallah, ko a kwanakin can a masallacin juma'a an zo an kewaye su an kashe su, muna kyautata musu zato. Sai dai wanda suka kashe su to su san su ne suke cikin asara kuma su ne suke cikin haɗari. Mu da mun musulmi kullum cikin jiran mutuwa muke. Mutuwa ba abin tsoro bace ba ga musulmi. Shi yasa za mu zawa mu jina daga cikin laihikan nan guda bakwai akwai gudu hilin daga. Ƙwarai da gaske. To yanzu akwai ma mazajen da za su iya dagai. A nan wurin sai ka ji daga an ce wata rana muna karatu malam irin wurin nan da ake sa laran, kawai sai wuta ta fara fats. Muna maganar jihadi fa, fats sai wuta ta kama. An jera mini tabul gabana, bai yiwa in yi sote ko in tsallan kwaɗo in hita. Wutan nan da ta kama ko duk mazaje sai suka yi ta waje da gudu, sai ‘yan kaɗan. Akwai wani shi da nake kallon da zubin maza, wai sai nake tambaye shi kai ya aka ce shi wai bai san me ba, ya dai ga ana hita da gudu. To wai ana maganar jihadi fa. Sai Allah ya taimake ni da ƙarin hali na sa hannuna na janyo wayar da ƙarfi, sannan wutar ta mutu. Na ce to ku a haka za a jihadin? Ana maganar jihadi maza suna gudu. Shi yasa kaga mazaje yanzu ko ɓarawo ba su iya tarba. Daga an ce ɓarawo kowa yana laɓe. In yana bakin gado ya turo ba ta shi ya ƙetare ya koma can gaba. Ko shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana cewa an kusa duniya ta tare kanku. Manzo Allah ba mu da yawa, ya ce kuna da yawa sai dai yawa mara amfani. Allah ya jarrabe mu da alwahan. Manzo Allah me haka nan sai ya ce mana hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kuma tsoron mutuwa. San duniya, yau duk wanda ka gani so yake in gidan shi ba bene ba ne ya maida shi bene, in gidan haya yake yi nashi. Ba ma maganar musulunci cikin tsarin shi, ba magana yanzu shi yana fatan ya taimaki musulunci, yana a'a shi yanzu kawai duniya ce ba gaba. To kai yanzu malam mutunan Bahaushe ce duk wanda kai ya ce sama da ƙasa ta jima bata game baya da komi tsakiya, ko ba haka ba? To bai da komi sai ce wallahi sai dai sama da ƙasa ta game, saboda tsakiya babu komi nashi. To kai yanzu kai da kake da Biloli, kake da manya-manyan motoci, in an ce sai sama da ƙasa ta ce wannan wani irin bakin ciki ne, saboda kai baka da komi kana bakin ciki abin da Allah ya ba mu. To shi yasa musulmi ba su san mutuwa, kuma turawa sun yaƙe mu, shi yasa kullum sai su rinka cewa musulmai su ne 'yan ta'adda. Yanzu ya kai malumai suna tsoron haɗin kalmar jihadi ma sama kan mumbaransu. Da wahala ka ji malami ya zo ya yi huɗu ba kan muhimmancin jihadi, kan musulmi ku shirya jihadi ko da an ce ar, shi ma saboda me yana tsoron daga ya ida a zo a ce to mu wuce ka yi bayani, ko ba haka nan ba ne ba? To shi ma saboda bai shirya jihadin ba, to dan me zai muku maganar jihadin? Shi ma daga ya ji an ce ar wataƙila ya dama akwai ƙohon lima, shi kaɗai yake shiga. Sai ya hita nan ku can kuma inda ke da gwacin kosa. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani. Wannan ba komi ba ne ba, ƙaramcin imani ne da kuma rishin yarda da wasu abubuwa da Allah ya mana alƙawali. Shi yasa kaga duk ana tsoron mutuwai. Kawai mutuwa ya ba abin tsoro bace in dai baka shirka ga Allah. Babban abin tsoro ka mutu kana shirka ga Allah. Ku musulmi ku da kuke da alƙawali Allah zai baku aljanna, menene zai baku tsoro kan mutuwa? Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa wannan yana daga cikin wasiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ƙarshe wanda ya a hajjatul wada ko, sai yake cewa ku sani, ya ce inna dima'ukum wa amwalukum wa a'radukum haramun alaikum. Ku sani lallai dukiyoyi jinananku, rayukanku, yaku yaku da dukiyoyinku da mutuncinku, manzo Allah ya ce haramun ne taɓa su. Yau ba abin da ke da banza irin a kashe rai, musamman rai na musulmi ga waɗanda suke ba musulmi ba, kuma musulman sun ƙi halkawa daga kwanan da suke su gane cewa su ne ake yaƙa. Daga an yi magana terrorist sai a ce musulmai. Daga an shi yasa wani zai tambaya ta wai ya gwado ni ga tele saboda wai to na ce a ni ban ma yarda ba da aka zo communique aka ce wai wasu wai wasu 'yan jihadi. Kaga wanga zalunci ne. Ina suke a ce 'yan ta'adda kawai.
Na'am.
'Yan ta'adda ne kawai, ba mu da alaƙa da su, mu ma jira muke yi a haɗa mu da sojawan mu shiga can mu yaƙi wa'ancan.
Na'am. Na'am.
To me kake jira nan duniya? A Aisha yasa zaka ga Ahlus sunna na kirki shi kullun an ce an rama, to me kake da duniya? Kai daga in matan ce ga su can rangada rangada suna jiran ka.
Allahu Akbar.
Ko ba haka nan ba ne ba? Nan sai ka sayi goro, sai ka kai balis, fakacin na jiran ka, mai gidan haya na jiran ka. Ko ba haka nan ba? Can firi ibo masu za a yi kaya guda. A ce ga sunan. Kala rawi ya ce ka ce mata aljanna ya ce daga kaga wannan ka ce Allah wa gani ke so, sai ka Allah wa ga ce duka hada an baka. Nan kuma an ma limita da guda huɗu, ko ba haka nan ba? Daga ka kai huɗu shikenan sai dai ka kikyauta idanu, da kaga wata sai dai ka haka, ko ba haka nan ba? Amma aljanna wa ga su can wurin ka je ka kwasa. Amin. Nan kuma za a bata mare, ko ba haka nan ba? Daga an ce kuɗin uniform in baka ba da baka shigo ka gama wa'azi kana ta gyara murya kai ga Ustaz. Ce ina tona ce ga can wurin. Ko? A amma aljanna ha ba malam. Allah ya ce kai mata aljanna kan babu zawarawa. Waje Allahunna abukara, ‘yan mata ne.
Abukara.
Malai urban kai Allah ya ce sun kware wurin iya soyayya. Wani wuri sai Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a. Wannan matan Allah ya ce mu muka kage halittarsu. Haba mal, wata na a duniya kawai in ka ganta kai la wai Allah waccan ai duk wanda ya ganta ko to matsalar daga an jima in ka ta ji kashi sai kaga ta yi ban ɗaki da gudu. Duk tala'in nan ta yi wurgi da tala'in nan da take taka ɗaya bayan ɗaya, musamman in tana jin zawo mai hita da sauri.
Laissez passer.
Amma aljanna babu wannan, ko ba haka nan ba? Ba wata ya mutu ka ce subhanallah yau le ka taho ban biya fakcir ta wuta ba, yau ban biya kuɗin haya ba, duka babu. To kai me kake jira a wannan duniya da take cike da matsala? Shi yasa manzo Allah ya ce a duniya sirrul mu'min, ko duniya gidan kaso ne, aljanna ce kuma ga ai duniya gidan kaso ne ga mai imani, aljanna ce ga kahuri.
Aka tambayi wani malami, to kai wani arna ya tsaida shi, kai ga ka kace wai manzon ku ya ce duniya gidan kaso ce gare ku, amma aljanna ce gare mu. Ga ka malami cikin katuwan mota, a ka sa wasu mayin kaya, kuma an ce duniya gidan kaso ne gare ku, to ya ne wannan magana take? Sai ce eh, wannan gaskiya ne. Da kai ne sai ka ce to abin nan yana son bincike, gaskiya fasto kana da gaskiya nan. Kai dan iska fasto saurara, manzo Allah ya yi gaskiya, kai ne makareci. Ka san me ake nihi? In aka kwatanta irin daɗin da za mu ji aljanna, ainihin gidan kaso ne.
Na'am.
Ko ba haka nan ba ne? Aljanna ba haramun ha. Giyar ka sha, matan ga su nan iri-iri, kiɗi irin wanda kake so a kiɗa ma ka cashe. Ko ba haka nan ba? A shaye-shaye halak, ba sallah, wa'azi wannan a ce wai malam Sanusi ya gayyato wani malami ko wasu wannan ɓata lokaci aljanna? A haba malam, sai dai nan duniya, saboda mai gidan kaso ne. Ko gidan in ba kaso ba malam, a ce azumi kana tsakar sha'aninka ka ji ladan ya kira sallah, daga ladan ya hito ka kalle ya baka haushi. Shi ladan bai san miyama ba, ka kira sallah yana kwana ladan, yar in tashin shi ba ta yi ba ka tada shi. Ko ba haka nan ba? To shi yasa ya ce in aka kwatanta daɗin da za mu ji in mun je aljanna, ainihin gidan kaso ne, macen daga huɗu aka ce ka tsaya. Ƴar giyan nan kaga wani ya sha yana tawari kana tsantsanin shi an ce kaka taba, ƴar wiwin nan kaga wani ya ɗan haɗe na ka ji sai dai furodi, ka ji ana ta labarin iri-iri, ana wancan mai manta ne, wa'in mai mimido ne, wa'in mai tablet ne, wa'in mai ƴan makka ne. Ko ka san bazabar mai ne da ya ci hakke ji daɗi ya samu shi ƴan makka wai. Ka san saboda maka ƙarshen daɗi. Na yi mamaki da na shigo nan na ga har yanzu akwai sauran kunnuwa ga wanga itacen. To shi kenan na ƙyale. Malam ya ce ka a kore ni, na bari. Allah ya kai mu aljanna. Aljanna za ka tsace ‘yan maka? A hawa da Allah. Ai larura ce. Can fa malam zaɓen ma cewa za a yi so kake ka ji ka ƙoshi. A so ka ji ka ji so kake ka ji ka ƙoshi, ko so kake ka tamna, ko so kake zaɓen ya zo da kanshi ka taɓa. Allahu akbar. Mala ai wani daɗin sai aljanna. Nan kuma wata nan duk kuɗinka sai ka rasa wata rana miye ma ke burge ka. Daga kaji mutum ya ce na rasa me ke burge ni, kuɗi gare shi. A to malam kai da abin da ya tarbi gaban ka ce za ka ce ka rasa mi daman ai kai ko mi burge ka yake saboda baka da komai. Allah ya samu cika da imani. A gulguje ‘yan uwa sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce da mi akulu riba, cin riba, entere, wanda ita wannan riba wasu mu suna kallon ma halakce, musamman wanda yake ɗan boko cikakke wanda babu Allah gaban shi. In kana mishi bayanin riba sai ga kamar kai ne har yanzu baka waye ba. Malam, duniya ta ci gaba, ba wani abu ba ne ba. Just in kana cikin matsala parce qu'il y a des problèmes, sai ka yin saurara ina cewa na yanka mamari ina manzo Allah ya ce kana da problem, can kai da problem in kai ka neme shi dole ka gan shi. Ba wani matsala da zai sa musulmi ya je ya ci bashi wanda ke da kwai enteri, shine wanda ke da kwai riba. Ba wani wanda riba ita ma ta kalkasu kashi-kashi. Malamai akalla suna kasa riba wurin kishi uku. To amma wanda muke magana shine riba na kuɗi, wanda duk wanda insha Allah ya ci bashin banki matuƙar bai tuba ba ko wallahi sai ya je retar ta bai da kodala insha Allah. Saboda mi wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka maganganun malumai sun tabbatar da cewa in duk wanda yake cin riba ko to zai ida rayuwar shi ne cikin wahala. Yau ka je ka bincika ma'aikacin da ya sa kanshi cin bashin banki, rayuwar shi ba ɗaya ba take, har abada zai mutu cikin bashin ne fa. Saboda mi rantare ya zo sai a ce ga bashi na rantare a sai furniture na yara, ko sallah ta zo talayya ga bashin na cin raguna, a Ramadan ya zo ga bashi, shi kullum rayuwar shi cikin bashi za ta idawa. Kuma ga zunubi wanda za mu zuwa mu ji Haɗarin da ke da kwai cikin riba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Duk wanda ke ce riba, Allah ya ce ranar lahira ai ba zai iya tsayuwa ba, zai su tashi ne kamar irin wanda aljannu suke bugewa. Kun taba ganin mai walhadiya irin yadda yake? To haka mai cin riba zai tashi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Kai babban bala'i ma sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ya ku masu imani, wanda wa'azin riba bai zo musu ba sai daga baya ya zo musu, to su ji tsoron Allah su bari. Allah ya ce kai ƙarshe in ma ba ku bari ba me za ku yi? Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah, ka shirya shela, ka sanar da cewa to kai fa zaka yaƙi da Allah. Jika jifa mai cire ba, Allah ya ce ka yi shela, kai ka shirya yaƙi ne da Allah, yaƙi za ka yi da Allah. Akwai wanda zai yaƙi da Allah ya ci nasara? A kai ba Allah ba, mutanen Allah ma ka yi yaƙi da su ka ci nasara? A to shi yasa wannan ba ƙaramin zunubi ba ne ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ai akila riba, kun ga mai cin riba, wa mukilahu ko wa katibahu wa shahidahu ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su wannan hum sawa, a wurin zunubi duk daidai suke. Wanda da wannan malumai ne zan buɗe gaban ne kawai can su muku bayani ba ruwana, suke tattauna halaccin musulmi ya yi aikin banki ko bai halitta ba. Kaji wurin yayi shiru ko ba haka na mace malar dukkan tabulitan da muka yi mulikan da muka zuba hukun tabilitai sai banki. Malumai suna tattaunawa menene hukuncin musulmi ya je ya aiki banki wadda take da riba. To cikin bankunan nan na yanzu dai kaf ni ban san wadda ba ta da intere ba. Wai malam ya ce hada Sony Bank.
Ai da ma ka tambaya da Banki Islamic.
Yawwa, hadda wai Banka Islamic, wannan suna ne. A can baya dai sun kwatanta wasu abubuwa a can baya, amma yanzu Banka Islamic suna ne kawai. Eh, su riban ma yanzu wata sabuwar riga suke sawa. Babu ruwa na, bari in ƙyale ka a ce malam ka zo ka yi bayani, lokaci yayi ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an riba, kun ga ita wannan riba, yake cewa salasatu wa saba'una baban, tana da ƙohohi guda nawa? 73. Ƙohohi 73. Manzo Allah ya ce aisaruha, mahi sauƙin cikin ƙohohin, kana ji, mahi sauƙi a jera wai sojoji ƙatta guda 70, to wani ya yi wani girma 73, kuma dukansu a ce kashin ciya za su baka. To ka tafi wurin mai ɗan dama daman, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aisaruha ai an yanke harajulu ummuhu, shine mutun ya armi mamashi daga ciri ba. Shine malumai su ce daga ciri ba na dala guda kwan ka kwanta da mamaka wadda ta haihe ka. Ka juha. Kuma in baka yarda da wannan hadisin baka yi ma ɗan iska ne.
No.
To ai manzo Allah ya gai ko ba haka nan ba? Mu ba mu shakka, kuma wanda yake shakka shi ma ya shirya yaƙi ma za mu yi da shi ƙwarai da gaske, saboda mi duk abin da yake daga manzo Allah ne wallahi ba mu shakka shi. Duk wanda kaga yaƙi koyi da manzo Allah, to kawai tun a duniya zaka samu shi a kiɗime yake, a ruɗe yake, ya rasa ina ne gabas balle yamma. Shi yasa musulmi ku yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku koyi ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku aikata. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa la taqulu, kakku ce sai abin da manzon Allah ya ce, wala taf'alu, kakku aikata, ya ce sai aikin da manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi kun ga duk matsalar da muke ciki, wallahi sakin manzon Allah ne ya kai mu cikin ta. Duk matsalar da muke ciki wallahi sakin sunnan manzon Allah ne. Ka ji mutum ka ce to ga yadda manzo Allah ce, sai ce to ai malam ka san fil masalati qaulani, ka ji dan iska, to da manzo Allah da wa qaulan guda ne ba na biyu. Kawai da ukulla qaulin inda qaulin Muhammadin sallallahu, ka rabu da kowa, ka saki kowa, ka kama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka mawaƙi ce Mamman ka ishe mu ka ishe baban kowa.
Yace kai girman Makka baka bugun ɗan kowa. Yace abadan, ya ce baka jin farar jama'a ta mai tar. Ai da manzo Allah na rayu ko duk wata matsala an gama wallahi. Kai arne ne ba musulmi ba, turawa sun zamana suna maganar matsalolin duniya. Yace da wannan balaraban yana raye, bai yarda musulmi, bai yarda manzo Allah manzo Allah ne. Kun san me ya ce? Yace da yadda zaka ɗauka kwaf ka sha Lipton ko ruwa, kana ɗauka kahin ka kai a bakinka, da manzo Allah na raye da ya ba da solution duniya ta zauna lahiya. Shi yasa muna ƙara gayi, muna ƙara maimaitawa, in dai ana son gyara, in dai ana son gyara, to wallahi abu shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani gyara da ba wannan ba wallahi banna ce. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu wani ya ce da su wani ake, to da su ake, kuma kai ma da kai ake. Ko gyara kawai shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai Jean Claude Van Damme, shi ma wannan ina ga mai film ne fa, mahi yawanci nan mun san shi. Ana tambaye shi ka tsuha amma har yanzu kana halba hannuwa da kahuwa, ya aka? Yace ai akwai wani mutum mai wayo, ya ce irin rayuwar shi nake. Aka ce mai wane ne wannan? Ana mai interview ne fa. Sai ya ce wannan balaraban yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda manzon Allah, ya ce amma rayuwar shi akwai tsari. Yace shi cin abinci ma irin nashi yake, tahiya ma irin tashi yake, kai hatta kwana irin nashi yake yi. Arne ba musulmi ba. Kai fa yanzu daga azo an ce ma ga yadda manzo Allah ya ce, sai ce to malam ka san su tsohin nan hata ake arabu da su lahiya, shi manzo Allah ka arabu lahiya da shi ko? Ko ce ni fa malam babin yarda ba, na yarda aske gemu haramun ne, to wallahi na samu wata wandiya ne, ko ba haka ba? Ta ce in ji a dan saisaye geman nan, to shine na zo in tambaye ka in ba laifi aske duka ɗan iska. Shi manzo Allah ba a raba kafa, kawai sallamawa ake baki ɗaya. Ai sai ka zaɓi ta ko manzo Allah. Yau duk wanda ma take shakka da geme mi za ka yi da ita? Akwai ƙazama irin ta? Kai manzan Allah, yau namiji ba geme ma yana da kyau. Nan cikin mu malam ne da yake da ɗan kaɗan, ka kalla ya sha bamban da mu. A? Koko? Na yi ɓanna ko? To balle wani wanda baya da shi. In an zo ana lalubawa sai an taɓa huska shi ana keta shi ta ce a ni ne baba, a ce kai ne. Saboda mi? Ba namiji ba gemu ma bai da kyau. Ko? To malam yana cewa lokaci yayi, wanda muna bayanin gaba na huɗu shine na riba. Ko? Wanda yana da haɗari ƙwarai da kuma matsaloli da yake jawowa a rayuwar mutum. Wanda wannan abubuwa ne guda bakwai, to amma saboda lokaci wannan guda huɗu aka samu damar bayanin su. Zan ce daman dai tun harko na ce ni ba malami ba ne ba ɗalibi ne, ko ba gaskiya ba. Kana ji baƙaƙen mako kowa muke da su, amma ga rabka rabkan shehunai nan tare da mu. Kenan insha Allah zan dakata nan. Abinda na tunatar da kaina da ƴan uwa baki ɗaya na kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana baki ɗaya laihikan mu da kurakuran mu, Allah ya yahe mana, wanda muka yi daidai kuma Allah subhanahu wa ta'ala yi mana tarayya cikin lada. Sai dai wasiya na na ƙarshe shine ka shedin mu baki ɗaya a ce muna manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ce to ai ko ka ji ɗan boko a ce manzo Allah ya ce, sai ce me ka ji ya kuka akuya nan, ko ba haka nan ba? Saboda ya saki hanya me ko? To mu ma haka ka ce manzo Allah ya ce, ka ce to ai ina ganin, kana ganin me? Dan iska jahannama ce gaban ka abin da kake gani, wallahi jahannama ce. Yo manzo Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Shata mawaki ya ce na tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ku dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barakallahu fik.
Malam Albanin Maradi, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ɗauko hadisi mai mahimmanci, mai tsawo, mai faɗi, wanda da malam zai tsaya akan shirka kaɗai, da sai mu kai ƙarfe 11 na dare. Amma insha Allah in da rai da lafiya, idan Allah ya ƙara dawo mana da malam, zai zo ya ida mana wannan hadisi.
Domin maganar riban nan muna so a faɗaɗa mana, sai maganar zina, sai maganar ƙazafi, sai maganar gudu a wurin yaƙi, wanda su ne suka yi saura. Kai tsaye za mu kira Malam Suleiman domin yi mana ta'aliki da kuma bayani na minti 5. Daga nan ga Malam Salafi, shi ma za mu ba shi minti 2 domin ya ƙara mana bayani, sai a yi addu'a insha Allah, kai tsaye sai a yi sallah. Bismillah malam.
الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah madaukin sarki godiya wanda cikin ikonsa da ganin damarsa da kaddarawarsa ya haɗa mu a cikin wannan anguwa, a cikin wannan babban birni na Yamai, a cikin wannan masallaci na Abubakar Siddiq radiyallahu an, tare da kuma babban malaminmu Malam Sanusi hafizahullahu. Kuma kamar yadda malam ya bayani cewa muna tare da babban malami da ya kawo mana ziyara a cikin wannan gari namu mai albarka, shine a Sheikh Abu Abdurrahman Albani Maradi hafizahullahu. Muna tare da 'yan gwagwarmaya kuma su a Sheikh As-Salafi hafizahullah, da sauran malamai da muke tare da su irin su a Sheikh Isa hafizahullah da Sheikh Abdurrahman hafizahullahu da sauran 'yan uwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan babbar ziyara da muka samu abin farin ciki ne gare mu, ta ƙara ƙulla 'yan uwantaka da zumunci wa mu kankanmu. Tunda a Sheikh Malam Sanusi muna ganin juna ga mu cikin gari guda, amma sai dai mu ga junanmu ta hanyar rezo sosiyo. Amma kaga ta sanadiyar sa Allah madaukin sarki ya haɗa huskokinmu. Wannan abun godiya ne ga Allah. Muna ma dan uwanmu da ya kawo mana wannan ziyara addu'a, Allah ya sanya albarka cikin wannan ziyara, Allah ya maida sa gida cikin iyalansa lahiya. Abin da ya karantar da mu Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. A gurguje malam ya ce minti 5 gare ni kuma taliki zan yi. Ka san ko an ɗauko aiki, an ɗauko dalaba ganwo. To malam ya karantar da mu a cikin wani babban hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsoratar da mu akan wasu abubuwa guda bakwai. Abu na farko da malam ya karantar da mu shine shirka. Farkon maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan hadisi shine shirka. Malamai sun kakkasa shirka daban-daban, musamman malaman tauhidi sun rarraba shirka daban-daban. Akwai abin da ake kira ashirkul akbar da ashirkul asgar. Shirka babba mai fidda mutum daga musulunci kai tsaye. Ta wannan gaba kadai zan yi ta'aliki kanta don tunatar da ni da kaina da sauran 'yan uwa. Ita shirka babba kai tsaye, kamar yadda muka sani, tana fidda mutum daga musulunci kai tsaye, wanda sanannen abu ne, kullum malamai suna karantar da mu tauhidi tauhidi. Akwai shirka da ake kira ashirkul asghar. Suke cewa ashirkul asghar la yakhruju min al-milla, sai dai walakin wasilatun ila shirkul akbar. Karamar shirka, saboda hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad, Imam Ahmad ya fitar da hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masahabbansa, ina ji muku tsoro, amma abunda na fi ji muku tsoro shine shirka, ashirkul asghar. Sai aka tambaye Annabi menene ashirkul asghar, sai Annabi ya ce ar-riya'u, shine riya. Karatu ne mai faɗi, amma zan taɓo wata gaba ya guntuwa dangane da wasu ayyuka da muke aikatawa kuma suna cikin ƙarƙashin shirka ƙarama, ashirkul asghar. Mun san da cewa ba ta fidda mutum daga musulunci, amma hanya ce, wai wasila ce wadda za ta iya kai ka ga babbar shirka. Rantsuwa da wani Allah. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Umar, Imamu Ahmad haka yana cikin Musnad, Na Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud ya kawo shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya rantsi da wani Allah to ya shirka. Ka ce ka sha aradu, ka sha ta bayan daki, ka sha, ka sha, ka sha, to kaga wannan kayi shirka, amma shirka ce karama wadda ba ta fitar da kai daga musulunci. Ka ce ba dan wane da wane ba, ko ba dan Allah da wane ba, ba dan Allah da wane ba da na wahala, ba dan Allah da wane ba da ciwon ga ya bani wahala, ba dan Allah da wane ba da talauci ya sha mini kai. Wannan shirka ce ga Allah madaukakin sarki. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, hadisi ne wanda muttafaqun alai. Yake cewa muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo gaban Annabi sai ce ma sha Allahu wa shi'ta. Yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya so ka so. Yake cewa nan take muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskar ta canza, ran Annabi ya ɓaci. Annabi yake cewa yanzu zaka sanya ni in zamanto kishiya ga Allah? Annabi ce qul ma sha Allahu wahda, ka ce abin da Allah ya so kurum. Duk wani abu da yake shirka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tsoratar da sahabbai kuma ya tsoratar da al'ummarsa, wanda zai sa a haɗa Allah da wani, hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin abin da muke aikatawa dan Allah dan Annabi. An gane ko? In ka duba al-Imam al-Mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi, in ka duba cikin kitabut tauhid, ya kakkasa hadarin mutum ya ce dan Allah dan Annabi, ko ba dan wane da Allah ba, ko sannan Allah da abin da ka so. Wannan fa shirka ce, shirka ce, hada Allah da wani ne. Ba dan mutum ya ce dan Allah dan Annabi ko, kaga mun saba hatta mu da ke da'awar sunna, zaka iske ɗaiɗaiku daga cikinmu suna faɗin waɗannan maganganu. Mutum ya ce dan Allah dan Annabi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam babu wanda ya kai sa daraja a duniya kaf. Muna girmama Annabi, ba mu da kamarsa, shine za mu ba da rayuwarmu dan shi, za mu zubar da jininmu dan shi, za mu sadaukar da komi namu dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma abin da yake haɗa Allah haƙƙi ne na Allah, bai dacewa a azama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ahlus sunna idan suna faɗin waɗannan maganganu, ‘yan bidi'a maƙiya Allah da annabinsa, maƙiya sunnar Annabi, sai su ce ai kun shi maƙiya Annabi su ne ahlus sunna, wai bai dace a ce dan Allah dan Annabi ba. Wallahi ina rantsuwa da Allah, babu wasu masoya Annabi Muhammad kamar ahlus sunna, babu kamar su, wallahi babu kamar su. Su zaka ganin duk abin da suke yi, in an ce ma Annabi yayi, ko suna so ko ba sa so sai sun yi. Irin abin da 'yan bid'a ke cewa maƙiya Annabi ahlus sunna ne, wallahi ƙarya ce. Kuma yana ɗaya daga cikin misalan da suke badawa irin waɗannan maganganun na tsarkake Allah maɗaukin sarki, a ce bai dace a ce wai dan Allah dan Annabi ba. Ka kiyaye ya kai ɗan uwa, haɗa Allah da wani ne ka ce dan Allah dan Annabi. Irin abin da almajiran mu ke cewa, irin abin da mu ma muke cewa, ba ni dan Allah dan Annabi. Magana ce wadda ban mantawa, shekara 2 ne zuwa 3 an samu wani bawan Allah a ƙasar Najeriya, a garin Sokoto, ya faɗi irin wannan magana. Sai aka samu awam juhal, wawayen mutane, sai suka ce ya zagi Annabi, dan ya ce ma almajiri ba a cewa dan Allah dan Annabi, dan Allah ake cewa. Sai suka ce ya zagi Annabi. Kahin ka kibta da ido, wannan bawan Allah ya yi shahada, an kashe shi. Allah ya sa ya yi shahada. To kaga jahilci har yanzu yana cikin mu, kuma wai da sunan su ne masoya Annabi. Ƙarya ce. Imam Shafi yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk mai son Annabi da'a yake masa, biyayya yake masa. Da son da suke ma Annabi da gaske ne, da sun yi mai da'a, saboda wanda kake so da'a kake masa, sai ka masa biyayya. Kadiba malam ya tsai da sunna, kai yanzu kana kallon wannan bawa Allah ka ce bai son Annabi. Ya tsaye da geme, sitirarsa bai ja ƙasa ba, Aure zai yi, sunna yake biya annabi yayi, kuma ka ce maƙiyin annabi ne, ka ce bai son annabi. To irin masu wannan da'awar cewa su masoya annabi ne, wallahi kana kallon sifarsu zaka gane ba su da alaka da annabi. Zaka samu mawaƙi ya ce ma son annabi yake yi, son annabi ne ya jayo yake ma annabi waƙa, ƙarya yake yi. Mawaƙiya fasika ta laɓe da son annabi tana faɗa ma annabi maganganu waɗanda da annabin yana raye zai sa asari mata kai, amma kuma wai da sunan son annabi, ƙarya suke yi, ba annabin suke so ba, abin ne akwai manuhar da tassa suke so su kai akanta. Wallahi masoya annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ahlus sunna. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Haka Allah yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in kun kasance kuna son Allah, bin annabi ake yi, ba ga baki ake cewa ana son sa ba. Kaga mutum ya shace geme ko ya sharce shi za a cewa, ko ya aske shi muku dalla dalla, sai ya ce muku shi son annabi yake yi. Ka gan shi ya take wando, ka ce ma shi son annabi yake, ga annabi ya ce ku cika gemen ku, ku rage gashin baki, ku bar gemi. Amma za ka iske har izgili suke ma ahlus sunna, ka bar gemi sai ka ce tsoho. Ai suna ɗaya daga cikin izgili masu da'awar son annabin, za ka iske suna ma sunnar annabi izgili. Wani ɗan uwa ne da ake ba da labarinsa, ahlus sunna ne, yana da yaro. Yaro yana kuka ba mahaifiyarsa kusa, sai ya ɗauki yaro yana tare da ɗan uwansa, amma shi ɗan bid'a ne mutunan, ɗan uwan nasa. Yaro na kuka, sai uban yaron ya ɗauki yaron, sai yaron bai daina kuka ba, yana lallashin shi. Sai ci wancan ɗan bid'an ɗan uwan nasa sai ce kawo shi, yana amsa yaron, sai yaro ya yi shiru. Sai ke cewa ka gan ku masu gemen nan, hatta ƙananan yare hirgici kuke ba su, tsoron ku suke yi. Saboda ya amshi yaro shi ya yi shiru. To malamin sunna ko baka iya kai shi ga magana. Sai maida mai martani ke cewa to ai dalilin da yasa kaga yaron ya yi shiru, yaron ya aza oshi ci, saboda baka da bambanci da mahaifiyarsa, ba gemi ya aski. Ya ku yan uwa masu albarka, mu karanci tauhidi musamman na Bin Baz alaihi rahmatullah da sauran malamai, za mu gane menene tauhidi, ta Allah. Wasu ayyuka da muke aikatawa tare da mu wallahi shirka ce, kuma muna da awar sunna. Mu yi ƙoƙari mu gyara. In muka duba ƙarƙashin aya da Allah yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ka duba ƙarƙashin kitabut tauhid na Bin Baz alaihi rahmatullah, shi kan kansa ya kawo maganganu da yawa yadda muke hada Allah da wani cikin maganganun mu. Ƙananan shirka mu bar babbat. Mu da ke da'awar sunna, musamman matasa da suke gaban mu, har yanzu akwai wani burbushi na wata shirka karama da take cikin ayyukanmu, take yawo cikin mu. Taliki malam ya ce in yi, amma kuma na zarci, kuma minti 5 aka bani. Allah madaukin sarki ya sanya ma wannan haɗuwa ta mu albarka. Yan uwa da muke tare da su da suka mana ziyara, Allah ka sanya ma wannan ziyara albarka. Allah ka ba mu ikon rama makura aniyata inji Bahaushe, mu ma mu koma mu rama wannan ziyara da aka kawo mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa musulmi, malamai, yan uwa duk sun yi bayani mai daɗi mai gamsarwa, wanda za ka ji kamar ana yi ma allura sama da alluran doki. To ni an bani minti 2, sai dai zan yi dubara minti 2 nan in isar da wasu ababai masu muhimmanci. Daga ciki bitalkhis, a rezimance, in kuka lura maganar malamai gabaki ɗai ta haɗu kan ababe guda biyu, shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk in kaga la ilaha illallah ta lalace, duk in kaga an samu shirka, to la ilaha illallah ce ta lalace.
Duk in ka ga mutum ya faɗa shirka irin wannan ababen, kahin maganganu marasa birki, ka riƙa jin maganganu marasa seti, ka riƙa jin maganganu babu tsari. In ka ɗora a sikeli, sikelin sai ya lalace don rashin tsarinsu, don bala'in nauyinsu. To an samu matsala wurin la ilaha illallah. Kuma an kaga an samu biɗa a wuri, ka riƙa ganin matsalaka iri-iri, na sama da na ƙasa da na tsakiya. To Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ita ce ta lalace, don kowa akwai haƙƙinsa. Ɓangaren shirka, Ibn Qayyim a cikin nuniyarsa ya yi bayani, Allah yana da haƙƙi, bayansa ma suna da haƙƙi. Lillahi haqqun la yaliqu li ghairi wa li 'abdi haqqun huma haqqani la taj'alu al-babaini baban wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Allah yana da haƙƙi, haƙƙin da bai cancanta ga waninsa ba, kuma haka bayi, bawan Allah shi ma yana da haƙƙi. Wannan in ka ɗauka haƙƙin Allah da haƙƙin bawa ya zama haƙƙi guda biyu. Ya ce kada ka sanya babi guda biyu akan babi ɗaya. Kada ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani bawa. In aka ce bawa, mala'ika ne ko wani mutum ko wani annabi, baiwa ka ɗauka ka bashi. Kina kada ka sanya wannan babi guda ɗaya akan babi guda biyu akan babi guda ɗaya, ba tare da ka rarrabe ba, ba tare da ka ware ba. In kai haka nan kayi zalunci. Wannan zalunci shine shirka. Suratu Yunus Allah yake ta wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka roki wani koma bayan Allah. Kenan duk lokacin da ka ɗauki wata ibada, imma alistighatha ne neman agaji, alisti'ana neman taimako, alisti'aza neman tsari, wanda duk malamai sun burin sun shashahi kanun wa'annan kalmomi da na kawo, wanda inda za a ce kowace ɗaya a tsaya a yi mata muhadara, kowace muhadara ce da ta zamanto ba wai karama ba. To idan ya zamanto ka juya wannan ka ɗora a wurin wani, wannan in ka aikata ka kayi zalunci. Kuma wannan zalunci shine cikin suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka saki kai shirka ga Allah, domin shirka zalunci ne mai girma. Don haka wannan aljanna da aka riƙa ba da labari, kuna ta fara'a malam kamar mutum ya fashe asusu don tsaba farin ciki da jin daɗi. Wallahi sai mutum ya bar shirka da bid'a zai same ta. In ba haka ba sai dai ka samu aljanu ba dai aljanna ba. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ya dai? To, yana wayar tana wannan, wayar tana cikin aiki. Ko kuma tambayan nan muna ba da uzuri tambayan nan. To muna ba da tambaya uku, kai mun baka guda, su sauran mutane mun ba su biyu. Na wannan, Hassan, ina so gyara wannan. Ina zuwa Alhaji. Wani biyu. Ka kunna shi. Kiru himayatuha min at-ta'sirat al-kharijiyya. Wannan shine ko?
Eh.
Na'am. To bari mu duba. Alhamdulillah. Jama'a ku yi haƙuri ku zauna kaɗan. Ku zauna kaɗan jama'a. Duka. Da amsan tambayan da Alhaji yayi kaɗan, za mu fara da baiwa Alhaji amsa tambaya da yayi cewa menene mahimmancin aƙida a rayuwar musulmi, kuma ya za a yi a kiyaye aƙida daga tasirin abubuwa da yake faruwa na rauni da sauransu. Aƙida yana da mahimmanci a rayuwar musulmi, wanda shine gimshikin rayuwa na musulmi.
Idan musulmi ya rasa aƙida, to ya rasa musulunci. In ya samu aƙida, ya samu musulunci. Duk abin da za ka yi idan babu aƙida, to kamar a cire maka wuya ne. Za ka rayu? Za ka rayu? Ba za ka rayu ba. Da haka aƙida shine imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da littattafai da Allah ya saukar, imani da ranar tashin kiyama, imani da mala'iku, imani da ƙaddara. Wanda hanya guda ne da za ka bi ka san aƙida mai kyau shine karatu. Mun sha bayani akan wannan. Akwai littattafai da aka rubuta wanda ta wannan hanyar, ta hanyar karanta littattafan nan za ka san Allah, za ka san addini, za ka san manzon Allah, kuma za ka san meye shirka, za ka san me ke ɓata aƙida, me ke warware musulunci. Kuma wallahi in ba kai karatu ba, in ba kai karatu ba, ba yanda za a yi ka san wannan. Kuma duk sallanka, duk azuminka, duk ibadanka, duk iya sada zumuncinka, idan babu aƙida, to duk aikinka rusasshe ne. Kamar yadda shirka yana rusa dukkanin ayyuka na mutum, ko da ya fi kowa ibada ne. Don haka aƙida abu ne mai mahimmanci, shine asalin addini kuma shine ma musuluncin a rayuwa na musulmi. Abu na gaba, Alhaji ya yi kalma ta godiya, kuma sai ya ce, ni ina anguwan nan, gashi ina ɗan ƙoƙari akan karantar da mutane, ashe a cikin Nijar akwai ɗalibai ko malamai da yawa, to a ina suka ɓoye ne? Ina suka shiga? Kaga Malam Suleiman ko? Wallahi ban taɓa ganin shi ba sai yau. Kuma da ya yi magana na ji daɗi. Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Shi ma Malam Albani bai wuce ba shekara da muka gamu da shi. Ga Malam Salafi. To albishirinku, albishirinku, wannan haɗuwa da muka yi mun buɗe kenan. Wataran za ku gan mu a Agadas, wataran ku gan mu a Maraɗi, wataran ku gan mu a Difa, wataran ku gan mu a Tawa, wataran ku gan mu a Tilaberi, wataran ku gan mu a Doso, wataran ku gan mu a Ciro, wataran ku gan mu a abin nan, a Dogon Dutse, wataran ku gan mu a Konni, wataran ku gan mu a Nyame Demil, wataran ku gan mu a wata anguwa. Insha Allah za ku ci gaba da ganin fuskoki daban-daban, domin wannan wani yunƙuri ne muka yi domin mu haɗa kanmu wurin mu karantar da mutane, mu kira su zuwa ga tauhidi. Kuma akwai da yawa daga cikin matasa, ko ina ka tafi a Nijar akwai su. Wasu an san su, wasu ba a san su ba. In ka zo Maraɗi akwai su. Akwai ire-iren Malam Albani a Maraɗi sun fi 100. In ka zo Zandar akwai su. Akwai irin su Alu Shura, akwai irin su Ibnu Hazm, akwai su irin su Abdullahi Bijo, akwai su Isa Biskine, ga sunan da yawa. In ka zo Difa akwai su. Akwai su da yawa matasa waɗanda sun yi karatu kuma sun fahimci karatu, sun ba da rayuwansu da dukiyansu da jininsu da komai ga addini, sun sadaukar da kansu ga addini daga kuma karantar da al'umma. Insha Allah wannan wani yunkuri ne, muna roƙon Allah ya kama mana. Kuma daga cikin, ha? Na'am, na'am. Ha?
Ida sai ka bani minti 2.
Na'am. Daga cikin abubuwa wanda Alhaji ya magana cewa bai ji mun tuna da Dr. Idrisa ba. Gaskiya ni a cikin ta'aliki na, na yi niyya in yi magana a kansa. A cikin ta'aliki na, na yi niyya. Alhaji sai ya tunatar da mu. Dr. Idrisa malamin mu ne, yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka tsaya sama da shekara 30 suka karantar da mutane addini. Shi duk rayuwarsa gaba ɗaya kaza shirka ne, kaza tauhidi ne, kaza bid'a ne, kaza sunna ne. Akan wannan har ma ana zargin ma kashe shi ne akai. Har ma ana zargin kashe shi akai, kuma akan wannan hanya, akan ta ya rayu, kuma akan ta ya mutu. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da shi a gidan aljanna gaba ɗaya. Malam ya ce yana da magana na minti 2, amma mun baka minti 1.
Ko a yi tambayoyin malam.
Mun baka minti 1, ba matsala.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Na so in yi magana, to kuma sai na ji kusan duk malam ya kawo maganganun.
Na'am.
Duk da na ji tambaya malami ta farko ya ce bai san ko akwai masu da'awa, haka ne ko?
Ya ce akwai malamai, ina suka shiga ne?
Akwai malamai ina suka shiga, ko? To, shikenan, ina ji ba sai na ba da wannan amsar ba, tunda malam ya yi wani bayani kanta.
Sai maganar da ya yi kan abin da ya shahi Dr. Idris. A taƙaice dai zan ce akwai malumai masu da'awa, kuma akwai kamar al'umma da yawa wanda suke ita wannan da'awa aiki ne wanda ya shahi aikin kowa dai. Kamar yanzu yadda malam ya ce bai san akwai masu irin da'awa ba, wataƙila da ya bincika zan ce da ya sami su kaya guda. Kamar yadda malam ya ce akwai su kaya guda ƙwarai da gaske. To kamar yadda ya tambaya, abin da kake da alaƙa da shi gaskiya kam in ka bincika insha Allah za ka same shi. Akwai wanda ko takalmin wankansa ma mu ba mu kai ba, irin su Dr. Idris wannan da yake bayani. Sai maganar da ya kan doctor, wanda gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Sai dai abin da na so in ce shine rishin ambatar dokta a nan ba shi ba ne zai sa a ce kama me ake cewa, duk da ya jaddada kan tauhidi, tunda zan ce na an kira kakannin dokta, ko ba haka nan ba ne? An kira su Muhammad bin Abdul Wahab, wanda hatta wahala da ake magana ta rayuwa su Muhammad bin Abdul Wahab, dokto ina ji bai shinshina irin tasu ba ma, ko ba haka nan ba? Dan har cikin tukunya an dafa su, ko ba haka nan ba ne? Ga Imamu Tahawi ko? Eh, sai da yadda ya tunatar da mu gaskiya mun ji daɗi. Eh, kuma shi ma kamar yadda na ce ɗazu, na ce Albani Allah ji kanshi, da irin wani misali ya zo kan dokta babu shakka za mu ambaci sunan dokto. Eh, kuma muna tare da dokto, wannan aƙida ta dokto ita muke kanta, kuma mu ma kanta muke fata a kashe mu. Eh, insha Allah shi ko ba ambaci irin su dokto ba, in an ambaci masu addinin kawai saƙo zai isa, sai dai a rinƙa ba da shi a babin tarihi da babin misali irin gwagwarmaya da suka yi, wanda nan ciki akwai irin su as-salafi ya huɗu ba sun yi kan mutuwar Dr. Idris, ko ba haka nan ba? Ga mu duk mun yi maganganu dai wanda suke ma bambanta. Kenan addinin nan dole sai al'umma sun tashi sun kama ne addini zai ci gaba, ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda malam ya ce suna gari, zan ce dai minti guda aka bani na haƙura kawai insha Allah.
To a taƙaice dai kun ji bayanin malam, illa iyaka dai muna ƙara ba mutane haƙuri, kasancewan a yi haƙuri da abin da aka samu. In Allah ya yarda wata rana za mu tsara muhadara mai zaman kanshi wanda zai ɗauki tsawon malamai guda uku. Kowane malami za mu ba shi minti 40 40, in ya so ya suka ne hilin shi iya yanda zai iya sukanawa. Kenan za mu yi karatu bayan magariba har bayan isha'i insha Allah. Wannan kaman so min taɓi ne, Allah ya sa mun yi dan Allah. Eh, akwai tambaya biyu muka ce mun ba ku, hakkin ku ne. Bismillah. Wace kalma?
Ba dan Allah ya kawo ka ba ka taimaka da kaza ya same ni.
Tayyib. Mun gane. Sai kuma tambaya ta biyu ta ƙarshe.
Na malam.
Na'am.
Ku yi mini shaida.
Na'am.
Na shaida muku, kuna so Allah shaida muku.
Na'am. Wannan tabbatarwa ne. To kuma wa? Akwai tambaya na ƙarshe? Na'am.
Banda wancan malam, wani ya ɗaga hannu ya tambaya.
Tambaya guda kawai.
Wanda yake ba da sallah sai ya yi abin nan ruku, sai akwai wani yana zuwa, sai ya jire shi. Kamar hukuncin wannan.
To, tambaya ta farko cewa yayi mutum ya ce in ba dan Allah ya kawo ne ya taimake ni ba da na jikata, haka ne ko? To wannan ai gyara wancan kuskuren ne. Mutum ne zai ce in ba dan wane ba da na sha wahala, shi wannan shirka ne. Amma in ba dan Allah ya kawo ne ba, wannan tauhidi ne. Ka gyara wancan kuskuren kenan, wannan ba laifi ba ne. Na biyu, mutum ne ya yi ruku'i, ya yi niyyar ɗagowa daga ruku'i, sai ya ji motsin wani zai zo, ma'ana shi ma ya kabbara ya samu raka, sai ya jira shi, shi wancan da ya zo ya kabbara ya samu sallah. Ya ne, daidai ne haka ko ba daidai ba ne? Babu laifi, daidai ne, sunna ne ma. To Mun ce tambaya biyu ne.
Malam Isa, bismillah. Na ci alfarmar shi ta ba.
To shikenan malam, ka ci alfarman malam, amma dan Allah ku yi haƙuri. Na'am. Na'am.
Hukuncin wanda wurin magana sai ya ce la ilaha Ya tsaya iya la ilaha kawai, ba zai ce la ilaha kawai.
Kuskure ne mutum ya ce la ilaha. A'a, ko ce kai la ilaha kuskure ne, tunda ka yi nafi ba kai isbati ba. La ilaha ba abun bauta. Shi yasa ake so daga ka ce la ilaha kai sauri ka ce illallah. Wanda ce la ilaha shi bai ma faɗi la ilaha ɗin ba. La ilaha babu ila, ila zuwa, babu zuwa, kaga ya kore zuwa, zuwa ina? Da haka la ilaha in kai shiru ma kuskure ne, sai dai ka ce illallah, annafiyu wal ithbat, la ilaha illallah, shikenan an samu kalmar shahada cikakke kenan, korewa da tabbatarwa. Na'am, muna godiya da farko ga Allah.
Mutum duk tasirantuwa da zabarmawa ne.
To wannan abokin wasa ne wannan. Wataran na yi wani wa'azi akan yanda za ka ƙauracewa matarka idan ta maka laihi. Na ce da farko za ka mata wa'azi, ka yi ta wa'azi, in ba ta ɗauka ba sai ka ƙaurace mata bisa shimfiɗa. To cikin masallacin buzaye ne da zabarmawa, ashe suna wasa da juna ko? To shikenan sai na ce ka ƙaurace mata. Yanda ake ƙaurace ma mace, za ka yi wanka, ka sa turare da guntun wando ba riga, ya ka kwanta bisa matala sai ka juya mata baya. Wani buzu ya ce malam anya zabarma suna iya wannan ko? To kaga abokan wasa ne. Shi yasa nake cewa mu Nijar kabilanci bai tasiri akan mu ba. Wasannin nan ya kawo wato abin nan cuɗanya tsakanin mu. Muna gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan wuri, ba dan ƙarhin mu ko dabaran mu ba, Allah ne ya zaɓe mu. Allah ya sa wannan aiki da muka Allah ya karɓa. Kuma muna gode ma Alhaji Mustapha wanda ya gina mana wannan masallaci, ya gina ya ce mu zo mu yi aikin Allah. Allah ya saka mai da aljanna. Wanda duk abin da za mu yi nan yana da lada. Duk wanda za mu kira yi karatu ko a zo a yi karatu na yara ko na maza ko yana da lada a ciki. To muna roƙon Allah da shi da ya gina wannan masallaci, da mu da muka zo muna wa'azi muna karantarwa, da ku da kuka zo kuna saurara, da wanda suke nesa, gaba ɗaya Allah ya yafe mana, ya azurta mu halal, ya haɗa mu gidan aljanna. Ba tare da tsawaita za mu dakata nan insha Allah. Malam yana kasaru, zai mana raka'a biyu, in yayi sallama mu za mu tashi mu cika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya karɓa.